Virgin Maid kashi na 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. A ɓangaren Mama Salma kuwa, tana ta shiga ɓangaren cook ɗin suke mamakin ganin ta da wannan dare. Abinda bata saba ba. Sai ma a shekaru ƙafarta bai taka ɓangaren ba, amma yau gata, ko me ya kawo ta? Allah masani. Barka da shigowa, Hajiya, shi ne kalmar da Asabe ta yi amfani da shi don suna daga wajen barandar su suna taɓa hira da sauran ma'aikatan gidan. Yauwa Asabe, ko ina sabuwar ma'aikaciyar nan take? Mama Salma ta yi magana tana ɗan ƙanƙance idanunta kamar mai tunanin wani abu. Cikin sauri Asabe da Atine suka miƙe tsaye ganin Hajiya Salma ta ce, "Hajiya, Ummul Khair kenan, ai tunda na dawo barci na ga tana yi ma, tana ɗaki ne." Ok, mu je na ganta. Ita haka yasa Asabe saurin yin gaba, Mama Salma na binta a baya. A hankali ta ɗaga labulen ɗakin nasu tare da tura ƙofar tana faɗi, "Hajiya, bismillah." Shiga mom ta tana tsayawa a gaban katifar da Ummu ke kwance. Idanunta a limshe, alamun barcin nata yayi nisa sosai. Fuskar take kallo, wanda tabbas wannan ko ba a ce jinin su bace ba, ko mugun kamar da take da shi da mahaifinta ya ci su fahimci cewa gudan jinin su ce. Motsa hannunta Ummu ta tana bige jikinta cikin barci. Sauro da ya cije ta yana saurin yin sama. Wani iri Mom Salma ta ji a ranta, zuciyarta na karayin mata. A ci da arzikinsu za ta iya jurar ganin ɗiyar nata a wannan hali kuwa? Anya za ta iya barin Ummu ta ci gaba da shan wuyar rayuwa kamar yadda a tun farko ta taso ba ta san daɗin komai na rayuwa ba sai tsantsan wahala? Ta sauke ajiyar zuciya. Mom Salma tana mai jin maganar da Asabe take yi ita kaɗai tana cewa, "Duk iya rufe ƙofar nan da na sai da wa'annan 'yan banzan sauran suka cika mana ɗaki, yau za mu ciji sosai dan ba sa jin magani." Durƙusawa Mom Salma tana kai hannunta tare da jan mayafin da Ummu ke rufe da shi tana ƙara rufe mata jikinta. "Asabe, ƙaro wani abin rufan mana a rufe ta, kar sauran nan su cije ta, ƙaramar yarinya ce." Shiru Asabe ta yi kamar mai tunanin wani abu, don ko mamakin yau Mom Salma ce durƙushe a gaban wata ma'aikaciya tana rufe ta da mayafin rufa. "Asabe, ke nake jira." Cikin sauri Asabe ta ce, "To Hajiya." Ta yi magana tare da juya tana nufar kayan da ke a cikin kayanta da ke cikin Ghana must go. Fito da wani kuɗaɗɗen zanin ta tare da cewa, "Wannan zai yi, Hajiya?" Ba tare da Mom Salma ta yi wani magana ba ta sa hannu ta amshi zanin tana cewa, "It's okay." Rufe Ummu ta tana miƙewa a hankali tare da furta, "Good night, Dada." Juya ta ga Asabe tana ce mata, "Ki kula da ita please, asuba ta gari." "To, sai da safe, Hajiya." Juya Mom Salma ta tana ficewa daga ɗakin tare da ba Asabe amsa da cewa, "Mu tashi lafiya." Tsayawa Asabe ta yi ƙyam tana kallon Ummu da har a wannan lokaci barci take yi. Wace ce ita? Me yasa Hajiya Salma ta nuna wannan damuwar ta akan ta? Tabbas akwai rina a kaba. Yar uwarta ce ko kuwa suna da wani alaƙa da ita ne ta daban? Sauran girgiza kai Asabe ta tare da shi. Wani alaƙa? Su da suke cikakkun Larabawan ƙasar Mali. Ita kuma fa 'yar nan Najeriya ce. Babu wata alaƙa sai dai kawai so gaban jini. Ita ta ji tana ƙaunar yarinyar ne. Kamar yadda ni ma na ji a zuciyata haka. Saboda na lura tana da hankali kuma da shiga rai. Juya Asabe ta da take magana ita kaɗai. Da farar ƙofa tana cewa mawa su Malika sai da safe, kamun ta juyo tana rufe ƙofar ɗakin tana saka gida tare da nufar ɗayan katifar nata tana addu'a kamun ta kwanta. Wannan kenan. Kaiwa da komowa take tsakanin falo da kuma dining area. Sai take cikin wani material mai kyawun gaske, blue da ratsin gold. Kanta sam ta tsaya ɗaura masa kallabi. Gashin nata na Laraba yana saukowa har gadon bayanta. Maryam, yi maza ki sai yanzu Nurai zai fito, yana da zuwa kamfaninsa da misalin ƙarfe 8 na safe. And now is past 7. Okay madam, we are about to finish. Jiya Mom Zina ta cikin sauri tana da falonta inda take jin ƙamshin turarensa mai daɗi da kwantar da hankali. Isa ta daidai na ƙarasowa tsakiyar ƙayataccen falon nata, hugging nata ya cike da fara'a yake faɗi, "Mom, sabahul khair." Kanta ta saka tana tallafo fuskarsa, sunkuyawa ya ƙasa kaɗai tana saka bakinta tare da kissing ɗin saman goshin Nuran ɗin. "Har ka fito da wuri haka?" Ɗaga mata kai alamar eh, kana ce. "I'm sorry mom, yau ba zan yi breakfast a nan ba, zan je gidan Mom Salma ne. Ina son magana da Daddy." "Alright, ba damuwa. A da lafiya." "Okay mom." Juya yana gyara necktie ɗinsa tare da riƙe briefcase ɗin shi irin na masu aikin kamfani na fitowa daga falon. Lumshe ido Mom Zina ta tare da furta a hankali, "Always alhamdulillah." Wannan kenan. Mufida, Mufi, Mufi. Cak da aka kira da Mufida ta tsaya, ta ja ta tsaya daga motsa jikin da take yi da gym. "Yes Ammi." "Your breakfast is ready." "Okay Ammi, bar na shiga privacy na watsa ruwa sai na fito." Tana magana cikin sanyin muryarta. Dogo da fuskar ta tana sa hannunta tare da ɗaukar kofi ɗin da ke gabanta. Kawai bakin ta tana sha, sai da ta sha kusan rabi sannan ta aje tana miƙewa tare da ɗaukar ƙaramin towel tana nufar privacy.
Ni ko tsayawa ne ina ƙare mata kallo. Fara ce ƙar, gajera, amma ba can ƙasa. Tana da jikinta shape da hips, komai masha Allah. Sai dai ba ta da cikar breast. A fuska ba wata kyakkyawa ba ce ba, amma kin san an ce fari rabin kyawu ne. Ba ta da idanuwa manya, amma kuma tana da cikar gashin ido, idon da na gira. Sannan ba ta da hanci, hancinta ɗan git ne, sai ɗan ƙaramin bakinta da kullum a cikin murguɗa su take alamar rashin kunya. Mufida ya ce ɗaya tilo ga Alhaji Abubakar mai lafiya. Mahaifiyarta sarkin Adamawa ne, shi kuma mahaifinta ɗan siyasa ne wanda a yanzu shine ministan shige da fice. Mufida yarinya ce ɗaya tilo a gare su, wanda a yanzu ita ce mai masifar son Umar Faruk. A rayuwarta ba ta da burin da ya wuce ta ga ta zama mata a gare sa, wanda shi kuma kullum a ɓangaren sa yake ɗauke ta, yake ɗaukar ta mai rage masa feelings da kawai da kawar masa da sha'awarsa. Za su watsa abinsu a tare, sannan kuma a dole soyayya ake. Bai taɓa tunanin auren ta ba, haka kuma bai taɓa tunanin rashin auren nata ba. A yanzu kowa na ɓangaren Umar ya san da zaman Mufida, haka ita ma ɓangaren nata iyayenta duk sun sani. A yanzu a watan March za a tsaida maganar auren su da Faruk, wanda bai ƙi ba, suna soyayyar su komai zamzam. Wannan kenan. Tun da safe Ummu ta farka bayan ta yi sallah ne ta shirya tsaf da wannan asubahi suka nufi fat ɗin Mom Salma don fara aikin girke-girke nasu. Wuraren ƙarfe 7:30 na safe sun kammala komai. Wani ƙaton bowl Ummu ta ɗauka wanda yake cike da salad cream tana cewa, "Mama Asabe, ina za a kai wannan? Yi maza ki kai musu dining area, ga san kowa ya hallara. Wannan ciman Binafa ne, kullum da shi take fara karin kumallo. Maza ki kai mata kar ta faɗa, kin san halin fitilar ta." To, Ummu ta ce cikin sauri tare da nufar dining area ɗin tana saukowa daga stair ɗin a hankali. Juyowa Binafa ta yi a matuƙar zafafa ganin Ummu da ta yi tana miƙewa tsaye tare da cewa, "What are you doing here? Mom, I said, what are you doing here?" Bina ta kuma maimaita magana tare da miƙewa da kujerar take kai. Fork ɗin hannunta ta ajiye a gefe tana bin Ummu da wani irin kallo na tsantsan tsana tare da jifata da wani irin harara tamkar idanunta za su faɗo ƙasa. Cike da ɓarin jiki da kuma tsoron ganin yadda Binafa ke hararar Ummu. Tuno da dukan da ta yi wa Ummu ya sa Ummu a sanye cewa, "Bina, good morning." "Morning ɗin ubanki, yar matsiyata kawai. Mommy, ba ki kika ce min wannan yarinyar za ta bar gidan nan ba kamin safe ba? Yanzu me take kuma ana?" Shiru Mommy ta kasa ba Bina amsa. Ta kuwa dakatawa yana bin Ummu da kallo. A karo na kuma farko da ya ido biyu da gudan jininsa, his biological daughter. Ƙwarai mawa Ummu da idanu kamun su tsinkayen muryar Binafa tana cewa, "Shiru kuka yi kuma? Daddy, wannan yarinyar ne na ce ba na son ganin ta a cikin gidan nan. Ya faru ka kore ta." Cike da muryar ta manya da kuma kwantar da hankalin Bina ɗin, Daddy ya fara cewa, "Ya isa, ya isa Bina, so kike ta bar gida?" "Eh Dad, ta bari kawai, saboda kin ga ajin mu ɗaya, haka muka saba gaisuwa a school, morning morning. Shine a nan ma zaki kalli tsaba ido na a tsaye ki wani gaishe ni, 'cause you mean I'm your mate? Ni ba tsarar ki ba ne ba, kuma ko a makaranta da kika shigo ubanki baya da arzikin da zai saka ki da kuɗin aljihunsa, dole sai dai da aka bi ta scholarship." Bina, Nuran ya kira sunan Binafa a raka mata wani gigitaccen tsawon da ya sa da saurin juyawa tana kallon sa. Wani huci ya sauke mai zafi cike da ƙunar rai yake bin Bina da kallo kamin ya ce, "Yi min ƙasa da idanunki kamin na tashi na wanke fuskarki da mari." Sauran ƙasa Binafa ta da idanunta tana juya tare da kallon inda Ummu ke tsaye, fuskarta duka ya kashe mai da hawaye. A lokaci guda duka ta sauya kamanninta sun yi jajir abin ka ga farar fata, nan da nan duk ta sauya. Muryar Nuran ne ya katse su yana cewa, "Ya faru, kana fa jin abin da baby Bina ke faɗi? Me yasa bata san darajar ɗan adam ba ne ba? Yarinya ce ƙarama fa kamar ki, kuma yanda muke son ki haka su ma iyayen da suke son ta. Ba wai dan ba sa ƙaunar ta ba ne bai yasa suka kawo ta wurin aikatau. Ba ki san dalilin sa ba. And second, ya faru kai ka kawo ta gidan nan, amma kake barin Bina na ci. Enough," shine kalmar da Faruk ya ce ya faɗa cikin haɗa gidan sama da ƙasa. Fuskar sa ya ɗaure ta kuma bai taɓa dariya ba a rayuwarsa ta duniya. Me kuskuren Bina a cikin nan? Ƙarya ta faɗa ba yar aikin ba ne ba kuma talaka. Kan na ƙara jin ka kuma yi wa Bina fatsawa. Na faɗa maka haka na biyu kenan. Miƙewa Nuran ya daidai Binafa na koma ta zauna a mazaunanta. Juya shi kuma Faruk yana watsa ma Ummu wani irin kallo yana cewa, "She's waiting." Jiki a sanye Ummu ta fara takowa tare da ƙarasa zuwa dining table ɗin. Ko ba Nuran yayi zauna, zuciyarsa na tafasa. This is impossible. Ba zan ɗauki wannan shashancin na baby Bina ba sam. Ajiye bowl ɗin Ummu ta yi a saman dining ɗin a gaban Bina kamin ta juya tana cewa, "Hajiya, ina kwanan?" Wani irin yar Mom Salma ta ji. Ƙwallon idanunta ne ta yi saurin mayar da su. Sam ta kasa ba ma Ummu Amsa gaisuwar nata. Kusan minti 1 suna a haka, sai daga bisani suka ji muryar Daddy na cewa, "To bismillah." Mom ne ta fara ajiye mawa kowa abin da yake buƙata a gabansa kamin su fara yin breakfast ɗin. Gefe Ummu ta tsaya kamar yadda Mama Asabe ta shaida mata tsarin aikin gidan nasu. Idan kika kai kayan karin kumallo dining, to za ki tsaya ne har su kammala, sannan idan sun tashi ki kwashe kayan ki kai wurin ajiyar su. Wannan yasa Ummu tsaya, babu wanda ya kuma kallon ta. Hannayen ta sarƙafe duka biyu wuri guda, kanta ƙasa, tana jiran su kusan mintuna 10 ta ji motsin tashin Nurin. Ɗago da idanunta ta tana kallon sa. A zuciyarta take cewa, "Lalle yaran masu kuɗi ba sa cin abinci da yawa. Ni da nake da mugun ci, kwano babba Umma ke cika min da tuwo na na cinye shi tas. Wata zubin ma har na nemi ƙari, amma shi in just 5 minutes ya wani miƙe, he means he satisfies." Tana tsaka da wannan tunani ne ta ji muryar Mom Salma na faɗi, "Nuran, ina za ka kuma?" Ba tare da ya juyo ba ya ba Mom amsa da cewa, "No Mom, ina zuwa." Dakata su duka suka yi, kowa na bin Nuran da kallo, da Umar Faruk da ke maganar zuci da cewa, "You are wasting your time. Ni kaɗai na san dalili na na kawo ta cikin gidan nan." Wannan kenan. Ita ko Ummu tsayawa ta tana kallon Nuran da ke tunkaro ta. Kawai haka nan ta tsinci kanta da ƙirjinta yana wani irin mugun buga mata. Kamun ta farga tuni ya iso gare ta, yana kai hannunsa ta da riƙo hannayenta da suke haɗe a wuri ɗaya. Saurin ɗago da fuskar ta tare da zuba masa lulun idanunta, abinsa da kallon me kake nufi take. Jikinta ne ya fara ɓari na tsoro. Gani ta kamar ya sakar mata murmushi tare da fara mata magana kuma mai rarrashin ta akan wani abu na daban. "Zo mu je ki maki breakfast, kin ji?" Tsayawa Umma tana turjewa, sam ta kasa masa magana, ga kuma idanunta da ke hango mata a ɓangare guda da suka zuba musu idanu. Ciki kuwa har da Faruk da yake bin Nuran da kallo, kallon wannan zaƙewar har ina haka. A'a, Mama Asabe ta aje mana, a'a, Mama Asabe ta aje mana nama ai. Idan mun gama komai zan ci nawa a can. No please, to mu je. Ya ƙare magana yana kama hannun tare da sarƙewa da nashi. Babu ta iya hakan, ta bi bayan sa, jan kujerar sa yana cewa ta zauna inda ya tashi. Mom Salma shiru, bata ce komai ba. Haka ma Dad. Faruk ko ganin wannan iskanci na Nura, ci gaba da karin kumallon sa bai tsaya bi ta kansa ba. A cewar sa duka aikin banza yake. Ummu kuwa tsayawa ta tsaye tsam, ta kasa zama kamar yadda Nura din ya umarce ta. Ƙwalla ne ya ciko idanunta. Ta rasa samun mawa kanta mafita. Nuran ne ya kuma magana da cewa, "Ummul Khairi, ki zauna, babu komai fa. Wa kike tsoro, mommy ko Daddy?" Ƙasa dai na kallon Binafa tai ji take kaman kasa daina kallon Binafa tai ji take kaman ta ɗaga bowl ɗin salad ɗin nan ta watsa ma Ummu fuskar Ummu ɗin. Muryar Mom Salma ne katse tana cewa, "Oh my dear, zauna mu yi break tare. We are all like your family. Ki ɗauki Nuran tamkar yaya, haka Faruk. Bina ko ai dama school friend ɗinki ce." Allah ya kyauta ne kawa da wannan gayyar talaucin. Kuma wallahi mummy ba za ta zauna a nan ba. Sai dai ni na bata wuri ta zauna ita. Ayya Bina fa ya isa haka, kin ji ko? Ita ba kawa ce. Ko baki ganta yarinya bace ba kamar ki ba, ki bari mai breakfast tare da. Sauran katse da Bina ta tare da cewa, "Ina tunanin wani abu. I'm sensing something this around. Ita ce kaɗai yar aiki a cikin gidan nan ne, ko ita ce mai yarinta kamar nawa? Akwai su da yawa, me yasa ba mu taɓa zama mun yi breakfast da su ba sai ita a yanzu?" Shiru duk wurin aka yi. Nuran da ya kalli Ummu da ita ma a daidai wannan lokaci shi take kallo. Oya sit. Girgiza masa kai ta daidai a lokacin Binafa na miƙewa tare da masifa tana faɗa, ba za ta zauna a nan ba. A nan bai kamata ta zauna a wurin da ƴar matsiyata ba. Me yasa za ta zauna a nan? Saboda ina son ta. Ya Nuran, ka san me kake faɗa kuwa? Wace ce kake so? Ummul Khairi? Bina ta magana cike da waro idanunta waje. Yes, I love Ummu. What next? Nuran ya magana yana gyara ma Ummu kujerar da ita ma ta kasa tsaye, jin wani irin jiri take yana ɗibar ta. Idanunta tana ganin bibiyu. Impossible. Umar ya magana yana miƙewa shi ma. Kallon sa Nuran ya kamu ya ce, "To kai kuma ya faru, me naka ciki? I think ni nace ina son Ummu. Ni nake son aurenta. Na zauna da ita, babu ruwan wani a cikin ku. Kai baka isa ba ka nemi wata ba dai Ummu ba. Ka san me yasa nace maka haka?" Faruk ya magana tare da takowa zuwa inda Nuran ɗin ke tsaye. Saboda bata dace da kai ba. She's my virgin maid, da kuma ni ne kaɗai ta dace. So you have to find another. Ba dai ita ba. Ko da na kawo ta nan gidan, ba wai don ta yi min aiki ba ne ba na kawo ta ba. A'a, kawai hukunci ne zan mata na wahala. Sai daga bisani kuma Na gane auren da shine hanya kaɗai da zai saka na huce takaicin abin da ta yi min ɗin. Umar ya magana idanunsa na sauyawa daga fari zuwa ja. Ok, ai ba abin damuwa ba ne ba ya Umar, dan na ce ina son Ummu, kai ma kuma kana so. Na ga zaka iya neman soyayya ta, ni ma zan iya. Allah ba mai rabo sa'a. Wani irin zafi ne Umar ya ji a zuciyarsa wanda ya fi zafin marin da Ummu ta yi masa. Sam ya kasa kontrolin kansa wurin ɗaga hannunsa yana sauke sa a saman kuncin Nura. Yana sauke masa wani irin gigitaccen mari da sai da kaf illahirin Faruk duk girmansa sai da ya amsa. Illahirin falon duk girmansa sai da ya amsa. Wani irin karkar karkar jikin Ummu ke. Cikin sauri ta juya tana shirin guduwa daga wurin, amma sai ta ji hannunta cikin na Nura. Kallon fuskar sa ta wanda ko damuwa bai nuna ba akan marin da ya sha ba. Yanzu sai ma murmushi da ya yana cewa a zuciyarsa, wannan shine karo na farko da ya faru ya taɓa mari na a rayuwa. Tabbas wannan abin da ya mun ba zafin marin Umma da ta yi masa ya tuno ba. A'a, zafin soyayya da yake mata ne da gaske wanda shi bai sani ba. Ina son Ummu. Ya kenan? Kallon Umar ya dago muke sako masa. Ita kuma Salma saurin riƙe hannun Faruk ta yayin da Daɗi ya saurin dawowa side ɗin Nura.